Wani ɗan bidi'a an mar wa'azi ya shiga sunna yaƙi, tsatsayin hakan shi matarsa ta haihu. Aka rinka masa lissafi. Ranar suna mata suka wo ambaliya, aka cika gidan, mata sun fi 70. Kowace ta ɗebo yara ta zo da shi, wata yara uku, wata yara huɗu, wata biyar. Yan buhunan shinkafansa da za su kai shi shekara ɗaya aka cinye su ranar gaba ɗaya. Dama ga yan bidiya da cin tsiya, yan bidiya. Abincin da matan ahalin suna guda uku za su ci su rage, wallahi yar bidiya guda ɗaya tana iya share shi. Ku je gidan suna ku ga yadda ake yi. In an dafa shinkafa da wake, a zuba a tire, a kawo 'yan gajerun kujeru da na mata a zazzauna a zagaye, a kawo wani katon kwano a jefa kankara, a zuba ruwa, nan ga dakakken barkono, nan ga man gyada, tana ƙara yaji, tana ƙara mai, tana ƙara murza magi. In ta ɗura ta ɗura, ta ji zanin ya kama ta, sai ta ƙara sassautawa, a ƙara samun alawus ta ci gaba da turawa. Ranar ya ga bala'i. Ai da mata ta ƙara haihuwa, haihuwa ta gaba, ya ce billahi lazi ba taron suna. Aka ce a kai ma ka zama dan izala ne? Ya ce to in ma izala ce kai, to an ma shiga izala ba. A ita bidiya ko don wahalar ta ma ai dole ka gudu ka bata. Yanzu idan za a aure da na suna da na bidiya, wanda ya fi sauƙi tsakanin ku da Allah, wanda ya fi sauƙi? Idan aka maka mutuwa, aka yi wa ɗan bidiya mutuwa, wa zai fi jin jiki? Mutuwa ba aka yi maka,